Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Wani rahoto ya nuna cewa Isra'ila ce ke da alhakin sama da kashi 50 na fararen hula da ke mutuwa sanadiyar abubuwa masu fashewa a duniya. Yau ake bikin ranar dimokuraɗiyya a Najeriya daidai lokacin da ƙungiyoyi suka ce za su fito zanga-zanga kan matsaloli da suka dabaibai ƙasar. Gwamnatin sojin Nijar ta haramta auren jinsi guda. Yayin da jiya aka yi bikin buɗe gasar neman cin kofin duniya a Mexico, muna ɗauke da ƙarin bayani. Ga labarin bi da bi. A daren jiya Alhamis ne aka gudanar da bikin buɗe gasar lashe kofin duniya karo na 23. Gasar da ita ce karo na farko da ƙasashe uku, wato Amurka da Canada da Mexico, ke karɓar bakunci. Sai dai kuma fa an gudanar da zanga-zanga a wasu sassa. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Bikin da ya gudana ne a filin wasa na Azteca da ke birnin Mexico mai cike da tarihi, domin dai ya zama filin wasa na farko da ya amshi bakuncin bikin buɗe gasar lashe kofin duniya har karo uku. An dai kwashe tsawon lokaci ana gudanar da bukukuwan buɗe gasar, inda shahararriyar mawaƙiyar wasanni 'yar asalin Colombia Shakira da kuma Burna Boy suka nishaɗantar da mahalarta bikin da waƙar da suka yi wa gasar ta daidai.
Through it all, been through it all, let's do it again. Now you got to believe, 'cause you know what it takes to believe in the dream. At the top of your game.
Sama da mutane 80,000 ne dai suka kalli karawar da aka yi tsakanin Mexico da Afirka ta Kudu. Wani wasa da ake gani tamkar maimacin wanda suka yi a birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu a wasan farko na gasar lashe kofin duniya da Afirka ta Kudun ta karɓi bakunci a shekarar 2010. Wani abu da ya ja hankali shine duk da yadda aka ƙawata bikin buɗe gasar, sai da wasu malaman ƙasar ta Mexico suka gudanar da zanga-zanga inda suke neman gwamnati ta inganta musu albashi da kuma sauya musu tsarin fansho a ƙasar.
An gaida Kamis Sale. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya soke shirinsa na kai munanan hare-hare da ya shirya ƙaddamarwa a Iran, sakamakon wata tattaunawar da ya ce ya yi da wasu kusoshin gwamnatin ƙasar, ikirarin da ya zuwa yanzu Iraniyawan ba su ce komai a kai ba. Tun da farko dai shugaban na Amurka ya yi gargaɗin cewa zai kai munanan hare-haren bama-bamai a kan Iran a cikin daren yau, tare da shan alwashin karɓe tsibirin Kharg da sauran ma'aikatan wato man ƙasar. To, 'yan sa'o'i bayan da shugaban na Amurka Donald Trump ya sanar da haske don cimma matsaya da Iran, sojojin Amurka sun harbo jiragen sama marasa matuki guda biyu da ke yunkurin afkawa jiragen ruwan kasuwanci da ke ratsawa ta mashigin ruwa na Hormuz. Wasu alkalma da ke kunshe a rahoton ƙungiyar Explosive Weapon Monitor mai sanya idanu kan kisa da makamai masu fashewa ke yi a kowace shekara sun nuna cewa Isra'ila ke da alhakin kashi 56 na yawan fararen hular da suka rasa rayukansu sanadiyar ababen fashewa cikin shekarar 2025 a duniya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Rahoton mai kwanan watan 11 ga Yunin 2026 ya nuna cewa Isra'ila na da alaƙa ta ko dai kai tsaye ko kuma samar da ababen fashewar da suka kai ga mutuwar fararen hula fiye da 26,000 daga farko zuwa ƙarshen shekarar ta 2025, adadi mafi yawa da wata ƙasa ta taɓa samu a tarihi. Rahoton ya ce duk da yake an samu raguwar mace-macen mutane sanadiyar ababen fashewa da kashi 21 cikin shekarar ta bara, duk da haka ƙasar ta Yahudu ita ke wakiltar kashi 56 cikin 100 na yawan mutanen da suka mutu ta hanyar jefa musu ababen fashewa, walau ta hannun sojoji ko kuma wanda ta birne a ƙarƙashin ƙasa, galibi a yankunan Falasɗinawa. Wannan rahoto dai shine irinsa na baya-bayan nan wanda aka fitar kan wannan batu da kuma ya sami shigowar manyan ƙungiyoyin duniya wajen gudanar da bincike, ciki har da Action on Armed Violence da kuma Center for Civilian in Conflict, by ga Human Rights Watch da kuma Humanity and Inclusion, Kana Parks da Save the Children, dukkaninsu waɗanda ke adawa da hare-haren Isra'ila kan fararen hula.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A yau ne Najeriya ke bikin ranar dimokuraɗiyya, inda al'ummar ƙasar ke murnar cika shekaru 70 wato 27 da dawowar mulkin farar hula ba tare da katsewa ba. Sai dai tarihin wannan rana ya samo asali ne daga wani sauyi.
Da ya samu a shekarar 2018, kamar yadda za ku ji a rahoton Michael Kuduson.
Gabanin wannan rana ta 12 ga watan Yuni, Najeriya na gudanar da wannan biki ne a ranar 29 ga watan Mayu domin tunawa da ranar da aka koma mulkin farar hula a shekarar 1999 bayan da sojoji suka yi wa tsarin demokaradiyya targaɗe tun daga shekarar 1983. Kusan shekaru 20 aka kwashe ana bikin wannan rana ta demokaradiyya a kowace ranar 29 ga watan Mayu, amma a shekarar 2018 tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sauya ranar zuwa 12 ga watan Yuni, matakin da ya biyo bayan buƙatar karrama gagarumin zaɓen ranar 12 ga watan Yuni shekarar 1993 wanda aka soke, zaɓen da aka yi ittifakin marigayi MKO Abiola ne ya lashe. Bikin na bana na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar gagarumin ƙalubale na matsin tattalin arziki da kuma matsalolin tsaro, inda a yayin da ta'addanci da satar mutane don karɓar kuɗin fansa ya zama ruwan dare, magidanta da dama na shan bakar wahala kafin su ciyar da iyalansu. Duk da cewa gwamnati na ikirarin samun nasarori ta hanyar sauye-sauyen tattalin arziki, har yanzu talakawa na kokawa kan hauhawar farashin kayayyaki da kuma fargaba.